Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Shin So Ɗaya Ne, wallafar Hafsat Hafnan. Fresh yana isowa wurin da ita ya jefar da ita ta faɗa a ƙasa. Da sauri Ash ta isa gare ta tare da shaƙo wuyanta ta ce, "Ke kina tunanin zaki iya tsira ne? Duk makircin da kika kulla, kina tunanin ko wane ne zai ƙyale ki? Ni Aisha kina tunanin zan barki ki tafi haka ne? To idan ko haka ne tunaninki, to wallahi you are wrong. Dan idan baki manta ba, na ce miki mai raba ni da ke a nan yau sai an shirya. Ke Aisha, kina hauka ne? Take your hands off her. Please, kada ki aikata kisan kai a cikin makaranta." Leda ne ya isa gare ta yana ƙoƙarin kuɓutar da Ruki a hannunta. Rukin sai tari take yi dan wahala. Da ƙyar ya iya ƙwace ta a hannun Ash saboda irin mugun shakar da ta yi mata. Ash na ganin yayi nasarar kuɓutar da Ruki a hannunta, sai kawai ta sanya wata razananniyar ƙara tare da zubewa a nan tana kuka. Da sauri sauran suka taso suka yi wurinta suna salati. Fadima ce ta fashe da kuka tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lida, ku taimaka, wallahi na san iskokanta ne suka tashi. Ba sa tashi zuwar mata sai idan ranta yayi mugun ɓaci ko kuma idan ta nemi ta ɗau fansa kuma aka hana ta." Fresh ne yayi saurin tarin numfashin ta faɗin, "Dama Aisha tana da aljanu, ban sani ba." Lida ma mamaki yake yi, Fadima bata bashi amsa ba, illa ƙarasawa wurin Aishan da ta yi. Ta duka tare da riƙo hannayenta ta soma zuba mata addu'o'i babu ƙaƙƙautawa. Ruki kuma sai mai da numfashi take yi a zuba a ƙasa tun sanda Lida ya jefar da ita a ƙasan bayan ya yi nasarar ƙwatar ta a hannun Ash. Jin ƙananan koke-koken da Ash ke yi ya sanya ita ma sanya nata razananniyar ƙarar wacce ta fita Ash firgitar da kowa. Miƙewa ta yi za ta kwasa da gudu. Fresh ne ya durƙushe kusa da Fadima riƙe da hannun Ash wacce sai faman mutsu-mutsun son kwatar kanta take yi a yayin da Fadimar ke mata karatu a kunne. Ya ce, "Lida, don Allah kar ka bar wannan yarinyar ta gudu." A tunaninsu wani salon wayanta ne za ta sake yi musu ta gudu. Sai dai tunanin nasu ba haka ba ne, wannan karan iskokanta ne suka tashi, kuma iskokan da suka fi na Ash ƙarfin bala'i. Lida ne ya damƙo ta, juyawar da za ta yi sai kawai ta wurgar da shi a gefe. Ganin hakan yasa suka san wannan ita ma tana da jinni masu ƙarfin bala'i. Fresh da Yazid ne suka je suka damƙo ta. A daidai lokacin Lida ya miƙe ya taya su, da ƙyar suka ƙaraso da ita ƙarƙashin bishiyar dan nema take yi ta gagare su. Cewa take yi, "Wallahi ba za ku iya da ni ba kakaf ɗinku. Duk sai na hallaka ku a nan gurin." Ba su damu da maganganunta ba, Fresh ya ce, "Wannan nata suna da ƙarfi wallahi. Lida, kawai mu ɗauke ta mu kai wurin wani shahararren malamin da na sani a nan Tudun Wada." Lida ya ce, "Wa, wallahi sai dai ta mutu a nan in dai har sai da ni za a je." Suhaima ce ta matso kusa da shi tana matsar kwalla ta ce, "Please Aliyu na, ku kai ta dan Allah." Jin abin da ta faɗa ya sanya jikinsa yin sanyi, tare da shi aka taimaka aka ɗaɗɗaure ta. Dan kan wannan nata sai dai da ɗaurewar. Ɗaure suka yi mata mai kyan gaske, tana fuffuzgewa tana maganganu, haka suka ɗauke ta suka sanya a cikin mota. Ash kuwa har ta farfaɗo, amma sai dai ba ta magana. Ta yi shiru abinta sai bin mutane kawai take da kallo, amma idan aka kirawo sunanta tana amsawa. Fresh ne ya matso kusa ya ce, "Fadima, don Allah ku taimaka ku kai Aisha gida don ta samu hutu. Ai za ku iya ko?" Fadima ta ɗaga masa kai alamar za su iya, ko babu matsala ai tunda ta farfaɗo. Ita da Suhaima suka taimaka wa Ash ta miƙe suka kai ta motar Fadima. A gidan baya suka kwantar da ita. Suhaima ce ta zauna da ita a bayan, yayin da Fadima ta zauna a ɓangaren driver ta fara driving. Lida ne ya leƙa ɓangaren Fadima ya ce, "Bestie, zan shigo da daddare." Ya koma ɓangaren Suhaima ya ce, "Ruhi, see you later. Take care, kin ji? Aliyu yana son ki sosai." Murmushi ta sakar masa a lokaci guda kuma ta ji wata mugun kunyar ba ta iya maida masa martani ba. Sanin cewar ba bashi amsa za ta yi ba yasa ya yi saurin barin wajen ya shige cikin mota. Dan shi kaɗai kawai su Fresh suke jira. Shi da Yazid ne suka zauna a gidan baya tare da Danne Rukayya wacce sai faman fuzge-fuzge take yi. A tsiyace Fresh ya ja mota suka bar gurin. Fadima ita ma a ɓangaren ta jan motar ta yi ta bar gurin, amma a hankali take tuƙin saboda Ash. Suna isa gidan su Ash, Fadima ta taimaka wa Suhaima suka fitar da ita daga cikin motar suka yi cikin gida. A falon gidan suka tarar da momin Ash tana kallo. Ganin yanayin Ash ne ya sanya momi ɗin saurin miƙewa ta nufe ta. Amma kuma sai Ash ɗin ta raba ta gefenta ta wuce ɗakin ta ba tare da ta ce wa uwar ta ta ƙala ba. Bin Ash ɗin ta yi da kallo har ta ɓace mata, daga bisani ta mai da kallon ta kansu Fadima. Cike da tashin hankali ta ce, "Daughter, menene ya faru da 'yan lelena?" Da yake Aisha ita ce 'yar da ta haifa kacal, shi yasa take mugun ji da ita.
Fadima ce ta yi mata bayanin cewar iskokinta ne suka tashi, amma bata faɗa mata dalilin tashin nasu ba. Wane ne ya ɓata mata rai? Don sanin da na yi wa ‘yata, iskarta baya tashi haka nan sai an ɓata mata. Saɓani suka ɗan samu da wata musu suke ta yi har ya kai su ga dambe. Fadima ta samu kanta da shiryawa momin Ash ɗin ƙarya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah ni Zainabu. Ban san ranar da Aisha za ta canja da wannan zafin zuciyar tata ba. Wai a ce yarinya haka nan san ba ta da haƙuri a rayuwarta, kullum sai faɗa. Ai bara abbanta ya dawo zan haɗa ta da shi, dan ba zan bari wata rana ta janyo min masifa ba ina zaman zamana da kowa lafiya ba. Da sauri Fadima da Suhaima suka shiga bata haƙuri, da ƙyar suka samu ta haƙura kafin suka baro gidan ba tare da sun yi sallama da Ash ba. Tafi suke a cikin mota babu mai cewa ƙala. Lida ne ya kira ta yake tambayar ko sun kai Ash ɗin gida. Ta tabbatar masa da cewa lallai sun kai ta gida, amma bata ba shi labarin yadda suka yi da mahaifiyarta ba. Shi ma ya sanar da ita cewar sun isa gidan malamin, yanzu haka shi suke jira ya gansu don sun tarar da mutane sosai. Suhaima ce ke ƙoƙarin magana, dama tuni Fadima ta gano take-takenta tun kan su baro gidan su Ash, don haka ta yi saurin taron numfashi ta ce, "Hai, da Allah ki adana numfashinki tare dukkan maganganunki, saboda yanzu ba lokacin tambaya da amsa ba ne, kin ji ko? Ki bari za mu tattauna wani lokacin amma ba yanzu ba." Jin hakan ya sa Suhaima a jan bakinta ta yi shiru, ta shiga duniyar tunane-tunanenta har suka iso gida bata sani ba, sai da Fadima ta ɗan taɓo ta sannan ta dawo cikin hankalinta. A can gidan Malam Mai Ruƙiya kuwa sai da Silida suka kwashi kusan mintuna 20 kafin layi ya iso kansu, wanda daga su shi kenan, ma'ana dai su ne na ƙarshe. Har zuwa wannan lokacin aljanun Ruƙayya ba su daina maganganu ba. Sai dai an samu ta ɗan rage fasge-fasgen, faɗi suke yi suna da nanatawa. Wallahi tunda kuka ɓata ran gimbiyar mu kuma kuka wulaƙanta ta, to wallahi dukkaninku sai mun halaka ku. A farko sun yi tunanin kila barazana ce irin ta aljanu, amma nanata kalmar halakawa da suka yi ta yi shine abin da ya so mu tsorata su, musamman Malida, wanda dama can akwai shi da tsoron aljanu. Malam Ibrahim Ɗanbatta shine cikakken sunan malamin, haifaffen ƙauyen Ɗanbatta ne da ke cikin garin Kano. Tun yana ƙaramin sa mahaifinsa ya kawo shi almajiranci garin Zaria, har ga shehu Allah ya ɗaukaka shi. Babban malami ne wanda Allah Subhanahu wata'ala ya bashi ilimi da kuma baiwar fitar da aljani kowane iri ne a jikin ɗan adam. Aikawa ya yi da a yi musu iso zuwa inda yake, don a zauren gidan duk wani mai buƙatar son ganinsa ke tsayawa har sai ya ba da izini a taho da kai ɗakin da yake malancinsa. Kinkimar Rukayya suka yi, wacce har zuwa wannan lokacin a ɗaure take, suka yi ɗakin da aka nuna musu. Sallama suka yi a ƙofar ɗakin a yayin da Malam Ibrahim ya karɓa musu tare da ba su izinin shigowa. Zaune yake a saman wata ƙatuwar sallaya, gefen damarsa manya-manyan alƙur'anai ne da wasu littattafai, ga wasu manya-manyan casbaha rataye a kusa da jikin bango. Malam ya yi musu nuni da cewa su ajiye ta a gabansa, ku hanzarta kwance ta, a cewar malam cikin kakkausan murya. Da mamaki Fresh ya soma bin dogon gemun malam da kallo kafin ya tsaida idanuwansa akan fuskarsa. Ya ce, "Akramakallah, wallahi za ta yi yunƙurin guduwa don da ƙyar ma muka samu muka ɗaɗɗaure ta. Kawai ina ganin a yi mata abin da ya kamata a yi, ba sai an kwance ta ba." "Yaro, kai za ka gaya min abin da ya kamata na yi ni da kaina? Ko kuwa kun manta cewar wurin Malam Ibrahim Ɗanbatta kuka kawo ta? Na ce ku kwance ta, zan yi kokawa da kowane irin aljani ne da ke jikinta." Ya faɗi hakan da tsawa, wanda tsawar ba ƙaramin firgita su yayi ba. Da sauri ko suka kwance ta, dama tuni malam ya ɗebi ruwan rubutu a cikin wata 'yar ƙaramar jarka da ke gabansa. Suna gama kwance ta, ta yi yunƙurin atishawa. Da sauri malam ya watsa mata ruwan rubutun da ya zuba a baki a saman fuskarta. A hankali ta koma ta kwanta, jikinta ya mace murs da alamun ba ta da wani sauran ƙarfi a tattare da ita. Sai sauke wata wahalalliyar ajiyar zuciya take yi. Akalla an kwashi kusan mintuna 5 akan haka ba tare da ta furta komai ba. Jin shirin nata yayi yawa ne ya sa malam sake zuba ruwan rubutun a baki ya watsa mata a fuskarta a karo na biyu. Da sauri ta sanya wata razananniyar ƙara wanda ta firgita su har ta sanya Yazid miƙewa da sauri zai bar ɗakin. Dariya malami saki ya ce, "Yaro, ina kuma zaka je? Kar ka sa na soma tunanin kai ɗin ba jarumi ba ne. Dawo ka zauna, babu abin da za ta yi muku muddin ina nan." Ba Yazid kaɗai ba, hatta Fresh da Lida sauke wata ajiyar zuciya suka yi. Jin abin da malam ya faɗa, da sauri Yazid ya koma mazauninsa. Watsa mata ruwan rubutun malam ya sake yi a karo na uku, sake sanya wata razananniyar ƙara ta yi wacce tafi na da, a wannan karon ta soma magana cikin murya mai haɗe da kuka. "Malam, dan Allah ka bari, kana ƙona ni." Aljanin ne ya faɗa kan cike da tausayin kansa. Malam ya ce, "Kaɗan ma ka ji kenan, la'anallan Allah.
A zuciya aljanin ya ce, "Malam, ka daina la'anta ta, don kai ba Allah ba ne, kuma ba ka da wuta ko aljannar da zaka saka ni a ciki." Malam ya ce, "Eh, ba ka yi ƙarya ba, maganar ka dutse ce, ni ba Allah ba ne, haka kuma ba ni da wuta ko aljannar da zan sanya ka a cikin ta. Amma ina so ka sani cewar idan ba ni da wuta ko aljanna da zan saka ka a ciki, to ka sani Allah ya bani baiwar sanin hanyoyin da zan ladabtar da kai." A sanye ya ce, "To na ji, amma ka daina la'anta ta don abin na masifar yi min ciwo." Dariya malam ya saki ya ce, "Ni kuwa ban ga alamun hakan ba, don da a ce abin yana maka ciwo da baka yi tunanin shiga jikin bil'adama ba. Dan ku kanku kun san ba wajen zaman ku ba ne, amma da yake ku da ƙiƙai ne kuma azzalumai, sai kuke shiga jikin mutum da gangan, kuke hana shi sukuni tare da janyo fitina da tashin hankali. Me yasa ku aljanu kuke haka ne?" To ai dukkan abin da ya same ta ita ce ta janyo wa kanta, dan da a ce ba ta wulaƙanta mu to babu abin da zai sanya mu shiga jikinta. Tukunna dai faɗa min sunanka da shekarunka, a cewar malam. Dariya aljanin yayi ya ce, "Ai mu huɗu ne a jikin nata, ni da abokaina, amma ni ne shugabansu." "To fa, menene sunayenku duka?" a cewar malam. Ya ce, "Ni sunana Gaddafi, a tare da ni akwai Haruna, Zubairu, sannan kuma Usmanu." Malam ya katse shi da faɗin, "Ashe dukkaninku musulmai ne, shine ko kaɗan ba kwa tsoron Allah? Shekarunku nawa nawa?" "Duk mun haura shekaru dubu dubu a doron ƙasa." "Idan na fahimce ka, kana nufin kuna nan tun zamanin Annabi Sulaimani kenan?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa." Malam ya ce, "To ina sauran yake?" Aljanin ya ce, "Sun tafi cin kasuwa." Abin ya so ya bai Walida dariya, a zuciyarsa ya ce, ashe aljani ya san wani zuwa cin kasuwa? Yadda baya son jinni haka nan yake bai san komai a kansu ba. Ko labarinsu baya son ji. Abin mamaki sai ya samu kansa da zama yana sauraron zancen aljanu a yau. Malam ya ce, "To menene dalilin ku, ko kuma na ce wani laifi wannan baiwar Allah ta yi muku da har kuka zaɓi ku shiga cikin jikinta ku dinga cutar da ita? Dan na ji ka ambaci kalmar wulakanci a cikin zancenka. To shin wani irin wulakanci ta yi muku?" Aljani ya ce, "Wata rana ne ni da abokaina da na lissafo maka sunayensu mun fito yawon shaƙatawa cikin gari, sai kawai na hango wannan yarinyar tana tafiya cike da nutsuwa da kamala. A take a nan kawai na ji ta burge ni har ta shiga raina. Na faɗa wa abokaina akan mu je kawai mu same ta mu mata magana." "Kenan da siffar mutane kuka je gare ta?" a cewar malam. Ya ce, "Ƙwarai kuwa, a cikin siffar mutane muka tunkare ta, amma da a ce lokacin ta lura da kafafuwan namu tabbas za ta ga kofatan doki, amma da yake mun rufe kafafuwan namu da safa sannan kuma mun sanya takalmi rufaffe, shi yasa ba za ta iya gani ba. Ko da muka tunkare ta wulakanci tsaf ta yi mana, wanda hakan ba ƙaramin bakanta ranmu yayi ba, don mu aljanu mun tsani wulakanci. Hakan bai ishe ta ba har sai ta wanke min fuska da mari sau uku tana zage min iyayena da kakannina. Ko da abokaina suka yi mata magana watsa musu yawu ta yi a fuska. Wannan wulakancin da ta yi mana shine ya sanya muka shiga jikinta tare da cin alwashin koya mata hankali. Akalla mun samu kusan shekaru 3 kenan da shiga cikin jikinta. Kuma tun daga lokacin muka canja mata kyawawan ɗabi'un da muka lura tana da su. Muka so mu sanya ta aikata munanan halaye. Duk wani halayen banza, kama daga sace-sace, biye-biyen maza, zalunci, rashin tarbiyya da rashin kamun kai da dai sauransu. Dukkan mu ne muka sanya ta tana yin su, wanda hakan ba ƙaramin damun mahaifinta yake yi ba, ganin dai yar tasa a da ba haka take ba, amma kuma lokaci ɗaya sai ta canja. Kuma ba mu taɓa bayyana kanmu ba, shi yasa babu wanda ya taɓa sanin cewar tana da aljanu. Mu dai namu kawai mu sanya ta aikata abin turshi kenan. To me yasa kuka zaɓi ku bayyana kanku a yau?" Malam ya yi musu wannan tambayar cike da mamaki. Dariya sosai aljanin yayi ya ce, "Mu muka sanya mata wani irin mugun son wannan yaron Ali tare da tunzura ta da ta raba shi da budurwarsa. Mun zo mun so mu tausayin halin da muka jefa ta a ciki ne tare da mahaifinta, shi yasa muka yanke shawarar barin rayuwarta gaba ɗaya. Amma kafin nan muka sanya ta ta je ta nemi gafarar waɗanda muka sanya ta zalunta, wato Aliyu da kuma budurwarsa Suhaima. Ta kuma wanke zargin da ita Suhaimar take yi masa. Wulakancin da suka yi mata shine ya ɓata mana rai, don ji muka yi kamar mu suka yi wa wulakancin. Mafi munin abin da aka yi mana shine da wannan yarinyar mai suna Aisha ta shaƙe ta, ta kusan halaka ta. Alhali an san muna kusa a lokacin. A dalilin haka muka ci alwashin sai kowa a wurin ya ɗanɗani kuɗarsa, ma'ana ɗaukar fansar mu shine mu halaka su kamar yadda ita Aisha ta yi yunƙurin halaka ta." Malam ne ya yi saurin katse shi da cewa, "To me yasa laifin zai shafi sauran bayan ba su da hannu a ciki? Me yasa ɗaukan fansar taku ba zai tsaya akan ita ɗaya ba, tunda ita ce ta yi muku laifin?" Aljanin ya ce, "Ai ba za mu iya da aljaninta ba ne, shi yasa laifin nata ya shafi sauran, kuma ɗaukar fansa a kansu kamar wajibi ne." Malam ya ce, "To me yasa ba za ku iya da su ba?" Babu ko jin kunya aljanin ya ce, "Aljaninta musulmai ne sosai, ma'ana suna riƙe da ibada.
Don haka sun fi ƙarfin mu nesa ba kusa ba. Dama Malam Ibrahim ya yi tunanin hakan, don haka ya ce, "Kenan ku ba ku riƙe ibada ba, ko area boys ne ko?" Maganar ta baiwa aljanin haushi, ya ce, "Malam, kar ka sake ce min fuska, kana ɗaukar fansa a kansu kamar mun riga da mun gama ne." A zuciya malam ya ce, "Awo, rashin kunya za ka yi min, na lura kamar baka da hankali. Don haka kuwa yanzu nan zan saisaita maka da ƙiƙiyar kwakwalwarka." "Malam, ka yi haƙuri, amma ko kai baka isa ka hana mu yin abin da muka yi niyya ba." A zuciya malam ya ce, "Na lura kai ɗin ɗan iska ne. Baka son a wanye lafiya, don haka yanzu nan zan ladabtar da kai har sai ka yi laushi. Magana ta da kai ta ƙarshe ita ce, za ku fita daga jikinta cikin ruwan sanyi ko kuwa kun fi son ne da ku mu goga?" Sai da aljanin ya kyakyata dariya sosai kafin ya ce, "Malam, wallahi sai fa mun ɗau fansa, don haka ka sani babu ja da baya a tsarin mu." Ganin aljani ne ma yake yayi taurin kai, hakan ya sa Malam Ibrahim ya so marero karatun Alƙur'ani da kuma addu'o'i babu ƙaƙƙautawa. Azabar da ya ji ta yi yawa ne ya sanya shi soma baiwa malam haƙuri yana kuka sosai. Faɗi yake, "Malam, dakata haka nan, kana ƙona ni, ka yi haƙuri zan fita, amma kafin na fita ina so na baka saƙo ga su Aliyu." Malam ya ce, "Ina jin ka, wani saƙo ne kenan?" Ya ce, "Saƙon shine ka faɗa musu cewar za mu ga ta inda Aliyu da Suhaimar za su yi aure, idan kuma har muka bari suka yi auren to su jira abin da zai biyo baya, don tabbas alkawari muka ɗauka sai mun ɗauki fansa. Me muka yi muku ne fi sabilillahi? Me yasa kuke so ku yi mana haka? Dan girman Allah ku yi haƙuri, ku bar mu rayu cikin farin ciki." Lida ne ke faɗin waɗannan maganganun cike da tausayin kansu yana kuka mai tsima zuciya. Ɗaga masa hannu malam yayi, a take Lida ya rage sautin kukansa, a yanda Fresh sai aikin bubbuga kafaɗansa yake yi alamun lallashi. Shi kuwa mutumin naku wato Yazid sai rawar jiki yake yi kamar mai jin sanyi ko kuwa wanda ruwan sama yayi wa ɗan karan duka. Duk tsoro ne ya kama shi jin aljanin ya ambaci ɗaukar fansa a kansu baki ɗaya, wato har da shi kenan a ciki. Malam ya ce, "Gaddafi kake da suna ko? To ka buɗe kunnuwanka ka saurare ni da kyau, kai ma ga sako ka isar wa sauran 'yan uwan naka, cewar insha Allahu ba ku isa ku yi nasara akan abin da kuka sanya gaba ba. Insha Allahu za mu kai ƙarar ku wurin Allah, idan kuna ganin za ku gagare ni, to ai shi ba za ku gagare shi ba. Dan Allah madaukakin sarki baya ƙyale azzalumai irin ku ba tare da ya hukunta su ba. Don haka ina son ka sani cewar insha Allahu ba za ku cimma burinku akan su ba." Malam ya faɗa hakan da ƙarfin gaske, ci gaba yayi da karatunsa a yayin da azaba ta sanya aljani fita daga jikinta. Kuma ta hanci ya fita, don haka ta soma sakin atishawa mai ƙarfi babu ƙaƙƙautawa. Can atishawar ta tsaya mata, buɗe idanuwanta ta yi tana bin kowa da ke cikin ɗakin da kallo. Tunani ma take yi wai menene ya faru, don ita ta san dai bayan shakewar da Aisha ta yi mata ba za ta iya tuna abin da ya faru da ita ba har zuwa wannan lokacin da ta dawo cikin hayyacinta. To ko dai Aisha ce ta yi mata illa, amma idan har illa ta yi mata, ai asibiti ya kamata a kai ta ba wurin malami ba. Malam ne ya katse mata guntun tunaninta ta hanyar kiran sunanta da Salida suka gaya masa. A hankali ya furta, "Ruƙayya." A ƙasan makoshinta ta amsa da na'am tare da ƙura masa idanuwa. Alamu sun tabbatar da cewa lallai aljanin ya fita tunda har ya kirawo sunanta kuma ta amsa. Ƙwallawa matansa kira yayi, su ma matan kamar dama jira suke yi a kira su, sai ga sun faɗo ɗakin su su biyu cikin zumbulelen hijabinsu da ke ja har ƙasa. "Harira, ku taimaka wa baiwar Allah nan ta samu ta wanke fuskarta, sannan ta samu ta huta kafin su kama hanya." Malam ne yake baiwa uwar gidansa wannan umarni. Janyo wata jakar ruwan rubutu yayi can daban wacce bai yi amfani da ita ba, ya tsaya ya kaɗan a wani ƙaramin kofi ya miƙa wa amaryarsa. Ya ce, "Hafsa, ungwanan bayan kun wanke mata fuska ku bata ta sha, sai ku rage kaɗan ku shafa mata a jikinta." Suka ce, "An gama, ranka ya daɗe." Nan suka taimaka wa Rukayya ta tashi, wacce bata san abin da ke faruwa ba sai kallon su Fresh take yi. So take yi ta yi musu magana, amma sai ta ji bakinta ya mata nauyi. Matan sai ce mata suke yi, "Sannu baiwar Allah." A haka suka fice daga ɗakin don cika umarnin da mai gidan nasu ya bayar. Malam na gama ganin ficewarsu ya soke wata wahalalliyar ajiyar zuciya tare da tsaye da kallonsa a kan Lida wanda a yanzu ya daina kukan sai aikin ajiyar zuciya kawai yake yi. A hankali malam ya ce, "Haba ɗan saurayi. Ba fa ƙarshen duniya ba ne, ina so ka sanya wa ranka cewar babu abin da wani mahaluki ko jinni ya isa ya aikata ba tare da sanin Ubangiji ba. Hakika kun yi gamo da baƙaƙen aljanu masu ɗan wuyar sha'ani kuma azzalumai, kuma masu shegen taurin kai. Insha Allah zan taimaka muku, amma sai kuma kun dage da addu'a. Zan kuma ba ku wasu magungunan tsari da kariya daga miyagun ababe, ba ma aljanu kaɗai ba, kuma ina son ku sa wa ranku cewar insha Allah za a dace idan har ba ku sanya wasiyasi a cikin ranku ba. Wallahi duk wannan banzar ce ta jawo mana wannan fitinar, muna zaman zaman mu, dan da a ce bata yi musu wulakanci ba.
Wallahi da wannan masifar bata faru ba, da kila yanzu kowannen mu na can yana jin daɗin rayuwarsa. Yazid ne ya faɗi maganar cike da kunci. Fresh ne ya doka masa tsawa ya ce, "Hai dalla, rufe mana baki, da a ce kai ma baka haɗa kai da ita ba, ai wannan bala'in da muke ciki da bai faru ba. Kila da a halin yanzu kowannen mu na kwance a saman gadonsa yana bacci ko kuma yana yin wani abin na jin daɗin rayuwarsa." Leda ne ya yi masa sigilar da ya shiru kada ya tada wata rigimar a nan. Girgiza kai Malam Ibrahim yayi yana mai jimamin wannan babban al'amarin. Kallon Yazid yayi ya ce, "A kul ɗinka, kada na sake jin ka ambaci cewar ita wannan yarinyar ita ce da laifi, kuma ita ce ta janyo muku wannan masifar da kuke ciki a halin yanzu. Musulmi na ƙwarai yana karɓar kaddara ne mai kyau ko mara kyau. Don haka ina so ku ɗauki wannan lamari cewar jarabawa ce a gare ku, kuma Allah ya sa ku ci wannan jarabawar." Dukkaninsu suka amsa da amin. Malam ne ya ba su umarnin miƙewa don gabatar da sallah, don har ƙarfe 1:30 ta yi an soma kiraye-kirayen sallah. A masallacin gidan suka gabatar da sallar su. Suna dawowa matan suka kawo musu abinci suka ƙi ci, balle dama Lida bai cika cin abinci a wani guri ba domin shi akwai shi da ƙyanƙyami. Magungunan sha har da ruwan rubutu malam ya ba su wai su raba a tsakaninsu, hatta sauran matan wato Fadima, Suhaima da kuma ita Ash ɗin. Dan an ce ko kana da kyau to ka ƙara da wanka. Har da turaren hayaƙi da na shafawa a jiki sai da ya ba su, ya ce kada ku yi wasa da waɗannan magungunan don magungunan tsari ne sosai da kuma kariya daga miyagun ababe. Kamar yadda na faɗa muku a farko, kuma ku tabbatar ita wannan mai aljanin ta fi ku amfani da shi don ita ce abin ya shafa. Don haka idan har ta yi amfani da su yadda ya dace, to tabbas ta taimake ku, kuma muna saka ran cewa insha Allah za a dace. Magungunan ruki ma daban malam ya keɓe su, godiya suka yi masa sosai. Fresh ne ya ce, "Akaramakallahu, nawa ne kuɗinka?" Malam ya ce, "A'udhu billah, ai ni bana karɓar kuɗin aiki, don wannan aiki da nake yi fi sabilillahi nake yin sa, sai dai idan mutum ya yi ra'ayin bani sadaka." Lalube-laliban aljihun wandunansu suka soma yi, da ƙyar suka iya harhaɗa ₦5,000 don ba su fito da wasu kuɗi ba. Fresh ne ya miƙa masa. Zare 1,000 malam kacal yayi a ciki tare da maida masa sauran. Soma roƙonsa suka yi akan cewar ya karɓi duka kuɗin, da ƙyar suka samu ya sake karɓan 1,000, shi ma ɗin dan ya ga nacin su yayi yawa ne. Ya ce, "To samari, Allah ya sanya wa kuɗin albarka." Suka amsa da amin tare da sake yi masa godiya sosai, suna mai yaba halin kirki da halin ƙwarai irin na Malam Ibrahim Ɗabbata da abin duniya bai tsone masa idanuwa ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.